Wannan to a yau ma dai kawai a taƙaice motocin nan manya kusan guda shida ne suka shigo. Banda ƙananan J5 za ka samu 40. To yana fita sassan duniya da yawa. Domin nan idan ya gabar ya fita Maiduguri, daga Maiduguri yana kai Chadi, wani sassan na Kamaru, wani yana tafiya har Sudan ake kai gorukan nan sashin kenan. Kuma nan kai nan ana kaiwa Niger, Libya, Saudiya, duk ana kaiwa gorukan. Gaskiyar magana, wannan ma'amala tamu tsohuwar ma'amala ce, kuma kyakkyawan ma'amala ce. Muna da kyakkyawan fahimta da Yarabawa akan wannan sana'a tamu tsakaninmu da su. Domin su in ba mu shiga ba ba sa jin daɗi, mu ma in ba mu shiga ba ba ma jin, in ba su shiga ba ma jin daɗi. Haka abin yake tafiya. Ka san shi ba yare ne rashin musulunci ba. Za ka samu mutum yaren ku ɗaya da shi, sai ka samu shi ma ba musulmi ba ne. Ka gani? To kowa ya zo akan yi hulɗa tare da shi haka nan. Alaƙa ta cinikayya ai kyakkyawa alaƙa ce. In dai abu ne na cinikayya, in ka zo kuna yin ciniki da kowane mutum za ku iya yin ciniki, kyakkyawan ciniki wanda za ku abin nan da shi. Mu akan wannan harka sai mu dai mu yi wa Allah godiya. Domin mun taso a cikinsa ne, mun ga iyayenmu suna yi, mu ma muka zo muka faɗa. Saboda haka har muka kawo wannan matsayin. To nasarori da yawa mun same su, sai dai mu yi wa Allah godiya a ciki. Na farko dai, 'yan uwana masu sana'ar goro, kiran da zan musu a kan wannan harka tamu. Na farko a kula, wannan harka tamu ba ƙaramar harka ba ce. Domin duk harkar duniya sai ka samu ɓata gari a ciki. Wa'insu kan shigo wanda ɗaya ɗaya bayan ɗaya muna kama su a ciki wanda ba daidai ba ne. Saboda haka wannan harka ba ƙaramar harka ba ce. A kula, a kyautata harka, Allah ya sa mata albarka a ciki.
Akwai masu zuwa daga Maiduguri sayan goron nan, kuma mafi yawa Kiristoci muna amfani da su. Akwai kuma kamar a Biyu akwai waɗanda suke zuwa muna amfani da su. Kuma idan mun je can ƙasar Yarbawa akwai waɗanda ba musulmin ba ma, akwai pagan ma waɗanda ba su da addini. Duk muna mu'amala da su mu zo da wannan kaya.
Eh, haka yake. Ina sana'a goro ya fi shekara 20 yanzu a nan kasuwa. Dama aiki goro aiki albarka ne, aiki mai alheri ne. Tun shekara 20 shi na zuwa nan gari, insha Allah ba wani aiki sai yi sai goro. Goro ina sayarwa na kawo mun goro kuma na ka sayar. Dama goro kuma ko ina duniya gaba ki ɗaya akwai goro. Akwai Hausawa sosai, waye shi ne bai samu kuma ba wani dan uwanmu na ka siya goro fa sai Hausawa a nan arewa fa. Wannan Bahaushe ko ya gan goro mai kyau, komi ya kama sa kuma ya ce to kasa ne, to a rage mu kasa. Ko ya ce to albarka, to an siya. A kan wannan Bahaushe ya fi dan uwanmu kuma fa. Ko ina kuma Bahaushe shi na ka siya goro. Na arewa nan kuma ko Kurmi ne, ko ina goro kuma, ko na waje ne kuma Bahaushe ne. Dan uwanmu bai sai je Ghana ba, bai sai je abun nan ba, amma Bahaushe kuma shi ne aiki goro kawai. A gaskiya na ka ji daɗi mana fa. Tun shekara 20 ko ni ba ji daɗi ba, ni bai sai tashi a nan gari ba. Ko na koma Kurmi yanzu ko ba ni da kuɗi, ni bai sai yi a nan ba. Gaskiya sai nan aiki goro. Eh, dama irin wannan duniya kuma dole ya suma haka fa. Akwai wani sai siya na bashi kuma bai sai biya ba. Amma akwai na ƙungiya mu nan kuma. Sai in kira shi wannan ya ci kuɗi mu kadan kadan sai karɓa mu akan wannan kuɗi insha Allah.
Kasuwancin goro, duk da cewa ya shafe shekaru da dama ana gudanar da shi, to haƙiƙa yana cikin abubuwan da kasuwancinsu yake ƙara haɓaka har a wannan zamanin yanzu wanda muke ciki. Domin kuwa bayan samar da aikin yi ga al'umma da kasuwancin goro yake yi, to haƙiƙa yana kuma ƙarfafa danƙon zumunta a tsakanin ƙabilu daban-daban da masu riƙe da addinai daban-daban ba tare da nuna bambanci ba.
Ba ruwan ƙungiya ya kusance da addininka ko rashin addininka ko irin yarenka ko rashin yarenka ko wata irin zamantakewa, ƙungiya ta kowa ce. Don haka idan aka kira abu ƙungiya ya haɗa komai da komai. Kusan Allah ya gani ba ma nuna bambanci a wannan ƙungiyar tamu a aikace. Na musulmi dole mu nuna musulunci, to amma a aikace ba mu nuna wani abu ko kyama ga wanda ba musulmi ba, Ko kyama da wanda ba yaren mu ɗaya da shi ba, ko kyama da wanda ba addinin mu ɗaya da shi ba. Kusan idan aka kira ba ƙungiya kuma ana so ka a matsayin ka na shugaba a kwatanta adalci, to dole idan aka zo sai ka tsaya kai taka tsantsan kan cewar ka duba waye mai gaskiya, waye mara gaskiya, ko kuma ka tsaya kai ka judgment tsakanin ga Allah domin ka ga ka fito da kowa hakinsa. Kusan shari'o'i da muke da yawa waɗansu ma na 'yan Ghana ne, wasu na 'yan Abuja, kuma muka zo da mutanen mu nan za a yi ko mu tsaya mu daidaita tsakanin su mu ga cewar an yi wa kowa adalci. Kusan gaskiya ba mu da ƙorafi game da magana zamantakewa da mutanen da suke waje ko wani ɓangare na Najeriya. Kusan muna tafiya kafaɗa da kafaɗa. Dan haka ma kusan a cikin ƙungiyar tamu muke da ɓangarurruka. Akwai wakilai na mutanen Ghana, akwai wakilai na mutanen Abidjan, akwai wakilai na mutanen da suka fito daga ɓangaren Yarbawa, har daga wakilai ma ɓangaren Inyamurai masu kawo bitter kola. To kusan duk ko ina muna da ɓangarurruka a cikin wannan ƙungiyar tamu, suna cikin shugabanci. Duk wani mu'amala da za mu yi da su muke. To kaga zai rage mana raɗaɗi ko tension na al'amura su zo mana, ko ɓangaren yaren mutum wani ka ba turanci ke ji ba ko ba jin hausar ka, dole sai kana da wakili a cikin wanda yake tafi da shugabanci, za ka zo kai mu'amala da shi domin ka ba da kai balance ɗin yadda abubuwa su tafi. Kuma shi kansa zai ga cewar eh, ga wannan yarensa ne, ba zai bari a yi masa wani ba daidai ba. To kusan insha Allah wannan kusan yadda muke tafi da harkokin mu kenan tare da ɓangarori na Najeriya da kuma ɓangarorin ma daga ƙasar waje.